Them?
Line خلاص.
Hmm?
I leave this job.
You work?
I leave this job.
Which job? You back.
Look, I taken tight. It's so tight, tight, tight. Think هذا يعني معلوم. It sound is a in my body, three pieces. When I sleep, I know walking step continuously. I know step continuously.
Sorry. Take relax now. Take relax. You understand?
Where is Mustafa?
Mustafa went out.
That is the one key of.
Kana son sanin me da me ya kamata ka kiyaye yayin da za ka cire inner cup a jikin mota, ko kuma za ka buɗe gearbox, ko kuma za ka yi wani abu da ya danganci gearbox a motocinmu na zamani? Mafi yawancin lokaci muna yawan tsoron kada mu taɓa gearbox saboda tana da zafi ko kuma wani abu. Na yi alƙawari dama cewa zan binciko muku yadda na alƙawarin cewa dama zan binciko muku yadda al'amarin yake, saboda na sha ganin mutane suna buɗe gearbox da zafi kuma ba abin da yake faruwa, tun ma a ƙasarmu Najeriya. Kuma bakin gwargwado na binciki wasu daga cikin masu gyaran gearbox, wasu sun faɗa min gaskiya, wasu ba su faɗa min gaskiya ba, wanda dalilin haka yasa ban fito na faɗa wa mutane ba, yasa na ɓoye na ci gaba da bincike har na kai ga gani ga idona sosai sosai. Wannan shine result ɗin da zan baku na binciken da na yi kamar yadda na yi alƙawari. Amma idan kana son kallon wannan bidiyon, ka ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Bin Harun Autofix. A can zan yi cikakken bayani. A can ne zan muku bayanin yadda wa'annan abubuwan suke, kuma zan baku bayani akan yadda muka haɗa wannan gearbox ɗin CVT gear da muka haɗa, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa YouTube channel na Bin Harun Autofix, wanda ya saba kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. A yau zan muku bayani ne akan wasu abubuwa da suka shafi gearbox namu na zamani, wanda mafi yawancin lokaci za ka ga muna tsoron canza ma gearbox oil ko cire inner cup ko kwance wani abu da ya danganci gearbox idan giya tana da zafi. So zan ba ku bayani akan abubuwan da za ku kiyaye don kada mutum ya faɗa irin wannan matsalan. Wani lokaci za ka ga ko da ka taɓa gearbox ɗin ma ba tare da ta yi zafi ba, tana da sanyi, wani lokaci ma tana gidan mai ita ba tare da an tada ita ba, ka je ka taɓa sai ga kuma gearbox ɗin ta bada matsala.
To me yake kawo haka? Za ku ji a cikin wannan bidiyon. Na farko shine gearbox ɗinmu na zamani na yanzu ba sa buƙatan datti komi ƙanƙantan shi. Wannan shine mistake namu na farko da muke yi. Ko da inner cup za ka canza, ana buƙatan ka wanke inner cup ɗin nan sosai, ka tabbatar da cewa babu datti komi ƙanƙantan shi. Sannan kuma ina irin wannan ramin na inner cup, akwai wani rami da yake kasancewa a nan wurin. Mafi yawancin lokaci ko da an wanke jikin inner cup a nan wurin, wasu kan manta ba su kwalkwale nan wurin ba. So dattin da ke cikin nan shi ma in ya fita yana zuwa ya affecting na gearbox ɗin. Wannan gearbox suna da solenoid wanda suke ƙanana, ba kamar na tsofaffin gearbox na da ba. Solenoid ɗinsu ƙanana ne, da datti ya ji ya shiga cikin wurin yana maƙale gearbox ɗin ne. Wannan ne abu na farko da yake sa giya take yin failing. So yana da kyau ko da za ka kwance giya idan tana da zafi, in dai za ka kiyaye ba za ka bari datti ya shiga ciki ba, ba za ta samu matsala ba insha Allahu. Sai abu na biyu, kuskuren da muke yi shine mai da gearbox oil ɗin da muka kwance a cikin gearbox. Wannan gearbox ɗin na zamani ba sa son idan gearbox oil ya fita a cikinsu ka sake mai da shi a ciki idan iska ya taɓa shi ko ƙura ko wani abu. Idan ka mai da shi, ɗan dattin da ya taɓa wannan gear oil ɗin shine zai koma ya je kuma ya toshe wa'annan solenoid ɗin, ya ba da matsala a jikin gearbox. Wannan shi ma dalili ne da ya sa idan muka taɓa gearbox wani lokaci za ga gearbox yana ba da matsala. So yana da kyau a kula, kada ka mai da gearbox oil bayan ya fita daga jikin gearbox idan giyan nan CVT ne, ko kuma dai a taƙaice gearbox na zamani kawai za mu ce. Na biyu kenan. Sannan muna da abu na uku, su ma dai kamar makamancin na biyu ɗin ne, shine gearbox ba ta son datti ko miƙaƙƙancin shi. Yanzu kamar yadda kuke ganin wannan gearbox ɗin, da dattin muka kwance, wai ni na kwance gearbox ɗin da zafinta na kwance ta, kuma aka buɗe ta. Yanzu haka kun ga gashi nan mun buɗe, amma ana buɗewa aka ɗauka leda aka rufe gearbox ɗin saboda kada ƙura ko wani datti ya shiga cikin ta. To wannan su ne abubuwan da ake kulawa da su. Wa'annan gearbox ɗin ba sa son ƙura, ba sa son datti, ba sa son ƙazanta a taƙaice. Abin da suke so a kula da su kulawa na sosai da sosai. Sannan wani abu na uku da na ce zan faɗa shine, a duk lokacin da ka zo canza gearbox oil, ka tabbatar da cewa ka nemi ainihin na CVT idan giyan nan CVT ne. Idan kuma ba CVT ba ne, ka nemi ainihin nata mai lamba irin nata. Ta ina za ka gane lambar gearbox oil? Idan mota mai amfani da CVT ne, za ka duba wurin seat belt nata, ka duba year model nata, ka je ka yi searching, ko kuma ka duba wurin inda ake kwance gear oil, akwai numban gearbox oil a wurin. Ka tabbatar da ka mai da ainihin irin gear oil nata. Saka gear oil ɗin da ba na mota ba shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo muna matsala idan muka yi aiki da ya danganci jikin gearbox. Ka ji an ce an taɓa giya tana da zafi ta samu matsala. Amma idan tana da sanyi aka sa wannan gear oil ɗin, ko da ba nata ba ne, sai ka ga bata bada matsala ba. Me yake kawo hakan? Saboda gearbox oil ɗinta ya sauko, a lokacin da zai ɗaga ya haɗe da tsohon na da wanda bai fita ba, sauran da ke jikin gearbox ɗin da wannan sabon da aka saka sai su tafi tare. Wannan shine yake sa bai cika bada matsala ba. Amma idan aka cire gaba ɗaya aka sa wanda ba nata ba, yana bada matsala sosai sosai. Yana da kyau mu kula da wannan ɓangaren sosai sosai. Sannan wani abu na huɗu da zan faɗa shine, a duk lokacin da ka yi aikin da ya danganci inner cup, gear oil ya zubo, kamar yadda na faɗa da baya, to kada ka mai da wannan gearbox oil ɗin da ya fito. Ka nemi gear oil mai kyau irin nata ka saka mata, kar ka sa wannan tsohon da ya fita, babu kyau. Yana da kyau mu kula, Allah ya sa mu dace. Wannan shine sakamakon binciken da na yi wa mutane alƙawari cewa zan yi dangane da dalilin da ya sa idan aka cire wa mota inner cup da zafi yake yin failing. Wa'annan su ne abubuwan. Naku ne Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix, mai zaƙulo muku abubuwan da suka shafi mota a cikin harshen Hausa. Idan wannan ne farkon shigowanka cikin YouTube channel ɗina, ka daure ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shirye na masu amfani da zarar na ɗora. Yana da kyau Mutanenmu, mu ringa kula da irin wa'annan abubuwan sosai sosai, saboda suna da matuƙar muhimmanci. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. So daga yanzu za ka iya cire ma kanka tsoro na taɓa gearbox ko da tana da zafi. In dai har ba zafin nan a ce mota ne ta yi tafiya na kamar kilomita 100 ko na abu, in dai tafiyan kilomita 20, 30 da ƙasa da haka, za ka iya, idan aka kawo ta, za ka iya kwance inner cup ka canza wani. Abin da ake so ka kula da shi shine lokacin da za ka canza inner cup ɗin nan, sabon da aka kawo, ka tabbatar ka ƙwaƙwale dattin da yake ciki gaba ɗaya. Na biyu, gearbox oil ɗin nan idan ya fito, kada ka mai da shi, a nemi wani gearbox oil irin nata a zuba mata. Kada ka mai da wannan tsohon gearbox oil ɗin da ya fito, saboda duk lokacin da zai fito yakan fito da datti da sauran wasu abubuwa. To idan ka mai da wannan gearbox oil ɗin, shi zai sa wannan sensor na cikin gearbox ɗin nan ya je ya maƙale. Bayan an gama haɗawa, sai ka ga ko reverse ta ƙi shiga ko kuma tana shiga gaba tana bugawa. Allah ya sa mu dace.
لا لا لا.
كده.
Same same صوت، ماذا صوت اسمه انت هنا. صح. والله أنا ده، أنا ده. والله، والله. Same same وجع أنا ده.
سمسم هذا؟
أي. قوي، يعني هذا خفيف. قوي، صح. صوت أنا اسمع.
لا، إن شاء الله، إن شاء الله.
إن شاء الله زين بس.
الحين ألم؟ ها؟
لا. وجع لا.
لو أنا أسوي كذا؟ ها؟
سوي.
لا، لا. رجل نم.
رجل هذا، هذا.
نم؟ لا، لا، إن شاء الله خير. شوف، في تأمين عندكم، صح؟ في تأمين. مستشفى.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kuskure da muke yi kuma a lokacin da muka kwance gearbox kamar haka, mutum yana so ya mai da wannan banjo ɗin. Misali, aikin giya ba aikin ka bane, kana so ka mai, ka kwance banjo kana son ka haɗa. Yana da kyau idan za ka haɗa wannan banjo ɗin, ka cire wannan oil pump ɗin gefe tukun. Kusa yana da oil seal a tsakiya, ka cire oil pump ɗin a gefe ka ajiye shi, ka fara saka wannan banjo ɗin tukun. In ka gama saka banjo, sannan ka zo ka ɗauka oil pump ɗin gearbox ɗin ka ɗora. Idan ba haka ba, idan ka je ɗora wannan banjon, oil pump yana a jiki, zai ɓata wannan oil pump ɗin, zai ɓata wannan oil seal ɗin da ke jikin oil pump, wanda zai yi sanadiyan bayan ka gama ɗora giya, ko da giya ɗin ta yi lafiya lau, gearbox oil zai kama leaking, sai ka ƙara sauke gearbox. So yana da kyau a kula da irin wannan. Kusan mu a koda yaushe cewa muke ba mu ce mun iya ba, abubuwan da muka gani ne wanda muka san za su taimaki 'yan uwa, shine muke ƙoƙari mu ƙara fahimtar da su, saboda idan mutum ya zo yi ya tuna cewa ai ya ji wane ya ce kaza, bari ya kula kada ya yi irin wannan mistake ɗin. Allah ya samu dace. Abin da ya kawo irin hakan kuwa shine a ƙasan gearbox ɗin babu shape ɗin da oil seal, babu shape ɗin hanyar shigan oil seal. Kun san komi yana da hanyar wucewan shi, babu shape ɗin hanyar wucewan shi. Idan ka ce za ka yi posting na wannan banjo ɗin, oil pump yana a jiki, to zai bada matsala. Amma idan ka cire oil pump ɗin ka ajiye gefe, bayan ka gama ka zo ka ɗauki oil pump ka ɗora, za ka ga aikin ka ya tafi yadda ake so. Allah ya sa mu dace. Kamar kuma da na yi alƙawari, in kana son ganin yadda muka haɗa gearbox ɗin nan, ka je YouTube ɗina, za ka samu cikakken bidiyo insha Allahu a ciki, da kuma hanyoyin da ake bi idan kana buɗe gearbox da zafi, ko ka cire inner cover, ko ka taɓa dai gearbox da zafi, hanyar da za ka bi ka taɓa gearbox da zafi ba tare da ta baka matsala ba. Insha Allahu wannan bidiyon is ready on my YouTube. Idan baka yi subscribing ba, ka je ka yi subscribing, ka ci gaba da samun update akan motoci wanda ba mu sakawa akan TikTok ko Facebook. Allah ya sa mu dace.
هذا حق من؟ This is your car?
Yes.
What happened?
See, it's making noise. Engine shaking and making noise.
مصطفى.
ايوه.
مشكلة رجعت نفسك.
في مشكلة في الداخل.
ها؟
الداخل.
ها؟
الكاسة شكلها فصلت، خلينا نفصل.
Say you want to.
هذا شاري الراجل شاري ذا.
لا من زمان موجود.
كيف أنا ضايع زلاب قديم 2008 ذا.
10.
2010 قديم، طق منه يمشي.
ها؟
والله اني ندمت قد شعر راسي.
رجال أنا خلني هنا لا عندك.
شفت شعر راسي من قبل شريت. جبت حجمه موتر ثقيل، قيره ثقيل.
زق زق.
2011 أوكي. هذا قديم.
لا كلهم يقول فوق ال 12 13 ممتاز.
هذا انت منه ذا زق يا ولد، عذبني يا ولد، الطنقه وقليل ومخنقه كذا ثقيلة ما تقدر تدعس فيه وفي الفرض يا ولد تتعرف. هذا دافع فيه 500. خذ بدلات أحد أحسن.
اسمع هذا سحب علي مصطفى وانت صح؟ يطلع يرجع.